أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الحمد لله وحده، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم القيامة. ثم أما بعد، ‘yan uwa da suke bibiyar mu a wannan kafa tamu ta Ahalar Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Hausar mu TV, ko duka sauran kafafe dai wanda lokaci zuwa lokaci mun yi tsokaci ake dan wallafa su. A game da wannan takun saƙa tsakanin ƙasar Benin da 'yan ECOWAS, kamar yadda na ce muku, ba yanzu wannan abun ba wai harkar Benin ba ne. Yanzu gaba ɗaya ne Faranshi take so ta shigo ta mamaye waɗannan ƙasashe, tunda yaƙi na Ukraine suna nan suna faɗuwa. Shi yasa sai suka gayyato Ukraine suka kawo ta, ta zo nan Afirka, ta jibge makamai da kayan leƙon asiri da sauransu. To yanzu duka sun zo sun mumu zobe. Abin da nake gaya muku kuma shine, kullum in shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya huto iya maganar wannan, kuna gani kamar ran shi iya ɓacewa, kamar abin akwai takaici ne. Ka samu 'yan uwanmu yanzu a Nijar muna zamane, waɗanda suke 'yan boko aƙida ba su san ciwon kansu ba, bokonsu ba ta musu amfanin komai ba, kwakwalensu an wanke su. A cikin wannan gwagwarmaya da ake ta révolution a Nijar, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ba su yi boko ba su suka hi taimakawa a cikin révolution kin da ake. Ku diba ku ga matasanmu wanda suke cikin TikTok, waɗanda suke Libya, waɗanda suke Algeria, waɗanda suke Kwatano, waɗanda suke Cote d'Ivoire, duka dai waɗannan za ka samu daga cikinsu akwai diyan da ba su yi dogon boko ba, amma su ne suka jajirce, suka yi tsayin daka tunda aka yi juyin mulkin nan suna ƙoƙarin su. Duk wani irin murtani da za a maida su za su maida, duk wani irin abubuwa su za su tashi su ma su ka gudunmuwarsu. Amma waɗannan 'yan bokon masu sunan ilimi gare su, tunda tura sun wanke mun kwakwale sakamakon boko da aka yi da irin aƙidunsu da aka kwankwada, ya kai yanzu da yawa suna murna cewa an daƙile wannan juyin mulki na Burkina. Akwai kafafe wanda nake tare da 'yan boko da sauransu, ina ganin aƙidunsu, ina gani yadda waɗansu in na fito ma suke ba su jin daɗi, amma dai ina taka musu birki, tunda kun san yadda nake ni ai. Ni in ka ce kai gashi da suna kai taurin kai gare ka ko tsiya gare ka, to akwai riga ta tsiya da muna iya musata. 'Yan boko mun san yadda muke tafiya da 'yan boko. Sai mu tafi da su a bisa kan yadda ake tafiya da ɗan boko. Amma a cikin wannan tahiya da muke, wallahi wanda ba su yi boko ba da lattijawa da matasanmu, wallahi sun hi ba da gudunmuwa a cikin wannan tahiya. Kuma shi yasa alhamdulillahi za mu ci galaba. Kuma sannu sannu wannan bokon da wani harshen na Faranshi ma ana so duk a tahi da shi. Yanzu Burkina suna nan suna so su tahi da duka wani langue française a lakwalkinsu. Haka Mali, haka ma Niger. Lokaci ne, tunda wannan shekara 2 ne. Amma révolution dole ne sai mun yi shi a bisa kan al'adarmu da culture kinmu, saboda abin da yasa yau waɗanda suke son demokradiyya, tasirin wannan lakwalkin ce da muka yi. Duk wanda zaka gaske yaban demokrasiya suna son ta wanda suka yi boko ne. Amma wanda ba su yi boko ba kuma su ne akasari mahi yawa a Nijar. Shi yasa muka dace, muka yi nasara. A yanzu haka Faranshi ta rasa yadda za ta yi da mu, Tura su rasa yadda za su yi da mu, saboda mi? Abin da suke tsoro mun haɗe kanmu. 'Yan bokon ba sa tasiri saboda kaɗan ne su, kuma a cikin gwagwarmayar da ake babu su. In ka ɗauka 'yan bokon Nijar, duk wannan gwagwarmaya da ake ta bisa kan yanar gizo, ba za ka ga wani ɗan boko na Nijar ba, ba za ka gan shi ba. Duk wani masani na Nijar ka gan shi ya huto dai da wannan harshen na Faranshi iya zawwa yayi wani conference yayi, babu. Abin da suka iya kawai sai a cikin WhatsApp, sai a bisa kan Facebook su yi ta rubuce rubucen su. To nan muka yi sa'a babba, shi yasa ba mu da matsala, yanzu muke cikin kwanciyar hankali a Nijar. Hakan kuma abu ne mai kyau. In ka ɗauka yawancin ƙasashen gwarawa, to a gida ma ana koya musu su riƙa yin Faransai, su riƙa yin harshen Faransanci. To mu a Nijar diya wanda suka yi bokon ma diya ma Faransancin ba su iya shi ba da kyau.
To don haka wannan babban nasara ce muka yi a Nijar, mun yi babban dace a nan. To game da wannan ƙalubale da yake tunkaro mu yanzu, kamar yadda na ce muku, har yanzu juyin mulki ba su daƙile shi ba, amma suna yunkuri, suna ƙoƙari su daƙile shi. Shi yasa aka tada wannan runduna ta CEDEAO dan ta tahi ta kai agaji. Kun ji yanda aka kama har da sojojin Najeriya, an kashe ma waɗansu. Kuma wannan special force na Faranshi su ne suka kama, suke nema su kubuto da Talon. Ai ba wani sojoji ba ne aka tada daga Faranshi aka idan na ga wani suna cewa a Faranshi ta tada sojoji. A daman sojojin na Faranshi suna ne yanda shugaban kasa hodi. Yau ne shugaban kasa ke hodi, ba a huce sati 3 ba. Kamar dai ya san abun wannan zai zo, kuma ya sani duka abubuwan da suke kulkulla, saboda duk wani makirci da turawan da suke kullawa, wallahi summa tallahi, Excellence Président de la République ya sani, shugaban kasa ya sani, ya san duk abin da duk makircin da shi yake kwana da shi yake tashi, saboda iya tausayin al'ummar shi. Shi yasa ya cancanta ne mu tashi mu taya shi addu'a, mu taya ƙasar mu addu'a, mu kama. Shekarun wannan duka tun da ya hau mulki ba Allah nan, duk nazarin yanda za a yi ya kare ƙasar mu ne ka a cuce mu. Shi yasa duk hutowa da zai in yayi magana, to wannan magana tashi ta kasance duka duniya ita za ta ɗauka. Yanzu duk wayannan les activistes là, que ça soit malien, burkinabé ou bien même les Américains, tunda yanzu da wannan intelligence artificielle ana mai da magana shi en anglais, sai ku ga discours kin da shugaban kasa ya en français ne, sai ku ga an mai da shi en anglais. To wannan shine ake cewa intelligence artificielle. To yanzu hakan ga nan ko nan Amurka, duka irin discours kin Général d'armée Abdurrahman Tchiani mutane suna saurara. Saboda musamman tournée kin wannan da mutane abin ya ba su mamaki, yanda ake cewa dictateur ne, wane ne, wane ne. Mutane suka gani ko 'yan demokradiyya ba a gwada musu ba ƙauna kamar yadda aka gwada ma shugaban kasa ƙauna. Saboda mi? Saboda iya san al'umma shi, bai ya uzura ma al'umma shi, bai zo ba da aƙida ne ya cutar da wani a Nijar. Amma ai ce ake 'yan horar hula su ne 'yan demokradiyya masu wannan. 'Yan demokradiyyan to sun yi sojawa ma dictature. Duk 'yan demokradiyyar namu da suka wuce, wace irin dictature ce ba su yi ba a Nijar? Amma za ka samu soja yanzu kamar irin su Général d'armée Abdurrahman Tchiani, irin su Bare, mutane ne su Tanja. Tanja ma mene ne yasa ya kishin kasa? Soji ne, tsohon soji ne. To ka gani, wannan ya nuna mu cewa tunda aka yi Nijar, sojan waɗannan su ne suke kishin Nijar. Da aka ka demokrasi, da faɗa ta tashi, da kabilanci ta tashi, da regionalism, duk wani regionalism demokrasi ta kamu shi, multipartism duka shi ya kamu wannan bala'i na kabilanci da na regionalism da sauransu. Amma a lokacin ma da aka yi har lokacin Kunce da wani mi, kana jin wani zancen kabilanci da wani mi, mutum ya huto ma ya riƙa wani zancen Bahaushe, Bazabarme, wane ne, kaza kaza, babu shi. To da demokrasi ta zo, nasaru suka ƙara amfani da wannan demokrasi kin suka raba kan al'umma. Kun gani abubuwan da suka yi ta faruwa a ƙasashen mu kenan. To yanzu wannan makirci da suke kulla babban makirci ne. Na ce mu tashi da addu'a, alƙunutu, mu ci gaba da yin ta, mu ci gaba da yin alƙunutu. Kuma haɗin kan wannan namu, ba horon shi ba da Amurka, wallahi babu ƙasar duniya inda muka zamana a yanda muke. Wannan turka-turkar da suke yi su je daga hanyar Benin su shigo Niger ko su shigo AES, ba za su yi nasara ba in dai kanmu a haɗe. In kun ga an ci nasara a gare ku, to kun raba kanku. Shi yasa kullum muke sensibilisation na in an nemi a ruɗa mutane mu maido su hanya. In waɗansu suna nema su ce a sun gaji da tahiyar a wannan abin da suke ko ba a kula ba da su, mu ce ku yi haƙuri, saboda wannan ƙasar ku ce kuke ma, ƴaƴanku ne kuke ma. Saboda yau gwagwarmayar wannan duka da muke yi, wallahi muna yin ta ne saboda zuri'ar da za ta zo, mu gyara musu hoge, saboda mu da muka isko hogen a lalace ki. To amma yanzu sai mu yi jihadin da za mu gyara ƙasar, wayansu su zo su mora. Wannan kai ma ka samu lada a ciki, ko kana cikin kabarinka sai Allah ya isar maka da ladan wannan. Duk wanda ya wani ya shibka wani abin alkhairi, to wannan ko da shawara ce ka bara ta alkhairi, to da kai da wanda ya alkhairin duka ɗaya kuke. A man dalla ala khairin kafa'ilihi, ko duk wanda ya wani abu na alkhairi kafa'ilihi, kamar wanda shine ya abin. Ko da shawara ce ka ba da na ayi abu, ko ka kama shugabannin shawara ka ce ga shawara da nake gani ta gari wanda za ta gyara ƙasar, to wannan ka taimaka kuma ka yi abin alkhairi, kuma Allah zai baka ladan shi. A duk wanda ya wani abu na alkhairi, ko da shawara ce, to ka fa'ilihi, kamar kai ne kai abin. To Allah ya sa mu dace. Yanzu kun ga sun ce wannan runduna da aka tada, wai har yanzu wannan juyi da aka kuma bon na Guinea Bissau, tunda sun ga ana tugumar su da deux poids deux mesures, suka ce a yanzu shi ma wannan ƙarshen ta sai an je an kai mishi hari, shi wancan sojin na kenan, su zo su tarwatsa yanzu duka ƙasashen na Afirka. Dan ka a ce na Benin kaɗai ne kenan, in an yi wancan sai a ce to daga baya a komo AES. Kun gani kenan hanya ce ake nema.
Sai a ce to tunda kun ce a muna deux poids deux mesures, to yanzu bari tun daga Benin za mu kai sojoji, kuma yanzu mu tai Guinea Bissau. A'a, Horon shi ce za ta kai sojojinta. Tunda daman can wajen Guinea Bissau kin suna da sojoji a nan, Cote d'Ivoire suna da sojoji a nan, Mauritania, wanda duka kusa kusa suke da Guinea Bissau, sai a tura su. Yanzu sojojin da gare su na base kin da take nan Benin, sai a turo su ƙasashen AES, in so 'yan ta'adda kuma su yi recruiter da yawa, a zo a tarwatsa mu ƙasashe. Damar ce suke nema, wani ɗan hatsaniya ne suke nema su ɗauki astuce su ce to gashi ai ga abin da ke faruwa, shi yasa ECOWAS za ta yi. Wace ce ECOWAS? Wace ce CEDEAO? Kawai des voyous, des chefs d'État waɗanda ba su da kishin ƙasashensu, waɗanda abin da ya sha musu kai shine aljihunsu. In Afirka za ta tarwatse, irin su Tinubu, su Ouattara ba su damu ba, su Talon ba su damu ba. To kun gani? To don haka wannan shine na ce a lokacin da muke ciki, lokaci ne tashi hankali, mu tashi mu shiga addu'a, mu tashi mu ci gaba da addu'a. Wallahi summa tallahi, mu ci gaba da addu'a. Yanzu wayanda suke karyata duka abin da shugaban kasa ke hudi a game da Benin, kun gani ko? Tunda akwai yan uwa da yawa wanda sun ta kira na har suna koke a cikin wannan kafa tamu. Akwai yan uwa na waɗanda suke Kwatano, waɗanda su ce, "Malam Fafa, ku yi kira da Allah a buɗe boda." Sai mu ce ku yi haƙuri, bodan nan rihe ta shi alheri. A buɗe boda, sai mu ce musu ku bari, abin da yake cikin bayan bodan nan ba ku sani ba, bala'i ne aka tattara mu ma'anan. To yanzu kun gani da idon ku, kun ji Talon ya karyata cewa babu sojojin Horanshi. To wannan sojojin Horanshin ba na Najeriya ba ne. Sojojin Najeriya kun ji ma yan Benin ma sun, sojojin Benin ma da hannun suke ta kama su. To tunda sojojin Najeriya yanzu wani yaƙi ne za su yi? Za su rabu da ECOWAS ne, dan ka a ce Horanshi ce take kai hari, sai a ce a ƙungiyar ECOWAS ce. Ba shi ba ne da aka yi mulki na Bazoum, Talon wannan Macron ya fito yake musu barazana, a in bus tura ba to za ta zo a kansu su ma in aka musu yin mulki, su suka sani, kaza kaza kaza, wane ne, a babu ruwan shi, wannan aiki ne na ECOWAS, in ECOWAS ta ga dama ta, in bata ga dama a'a. ECOWAS suna so daga ta shiga, in so su sai su kama da sojojinsu da bindigogin da gare su da intelligence su da waye, a kai ma ƙasar farmaki. Dan ka a ce ga horon ta attacking kin wata ƙasa, to sai a ce ECOWAS, amma ECOWAS shine horon shi, CEDEAO horon shi ce. Ku gane da wannan. Wa'annan 'yan tsiraran, wa'annan annamiman, wa'annan azzaluman shugabannin babu ruwansu da Afirka. Ina amfaninta ECOWAS kin? Allah ya tsine mata albarka ECOWAS kin nan. A to in kana neman dabba ka zo bisa kan dan Afirka ka kare. To wa'annan wai su ne magabata, jagororin al'umma, wanda ba su damu da al'ummarsu ba, abin da suka damu da shi shine aljihunsu. A kashe al'ummarsu. Afirka ga yaƙi muna gani a gaban idonmu. Wannan kullum da kuka gani, wallahi wata ran ina hasala, abin ne takaici, yanda in kuka ga wata ran wannan tournée kin da shugaban ƙasa yi zai baka tausayi in iya magana. Wanda ya ce har yanzu akwai nos compatriotes qui n'arrivent pas à comprendre donc l'enjeu de cette révolution. Il y a des nègres de salon. Ya ce bon, su su kasance nègres de salon, su kasance bayin nasaru. Ya ce amma mu 'yan ƙasa na gari, mu mun san abin da muke so, kuma mu mun san mu ba za mu taɓa bayar da mu kasance nègres de salon. Duk irin abin da tura za su ba mu, sun yi kaɗan su saye mu don mu sai da ƙasar mu, ba zai taɓa yiwuwa. To shi ya sai da ƙasar shi, sojojin da suke tare da shi, mukarraban shi, sun sai da ƙasar, sun sai da ransu kai, sun sai da ransu saboda ƙasar. To mu ma duka dole he mun tashi duka mun sai da ranmu saboda ƙasa. Niger kowa ma zama soja a yanzu, kowa ma soji ne. Sun yi nema su raba kan farar hula da soja. A soja ne kaɗai a cikin mulkin su kaɗai ake ba mulki, babu farar hula. Mun yarda in ana so kowa a sa, duk a sa soji su yi mulkin Niger, ni bai ce mu komai inda ƙasar mu za ta zama na lahiya. To sun yi nema su raba kan al'umma, soji da civil. To a Niger babu civil, kowa soji ne a Niger yanzu. In mace ce ke ma soji ce, in namiji ne kai ma sojin ƙasa ne. Dukan mu sojan ƙasa ne a yanzu. Wallahi bala'i ne ke tunkaro mu, bala'i ne ke tunkaro mu. Mu tashi da addu'a. Kowa soji ne a Niger yanzu. Kuma soja mu ci gaba da recruiter kamar yadda shugaban ƙasa ce sojoji, ya ce ga matasa nan aiko, ya ce ga su nan, ya ce insha Allah duka za a je a kai ku soji, har mata duk ku shiga soji. Kun ga Iran lokacin da suka tashi révolution, duk 'yan Iran a lokacin da aka yi yaƙi na Iran Iraq, formation rapide aka yi ta ba matasa suka je suka yi ta yaƙi, su ne suka zama kuma shugabanni daga baya, su ne su Ahmadinejad, su Rafsanjani da sauransu. Duka waɗannan da kuka gani yanzu, duk wannan shugabanni na Iran, ba wanda bai je ba yaƙin Iran Iraq, da lattijan da matasan, saboda sun san révolution ce suke. To a yanzu Nijar révolution miki, da lattijo da matashi da mace da namiji, kowa sojin Nijar ne. Haka ne za mu ci galaba. Duk waɗanda suke kuma maƙiyanmu ne a sarari muka gansu, dole za mu yaƙe su. Wanda ya kama suka ce za su je sun bar ƙasa, aka amshe musu takardu, ya yi daidai.
Babu wani wasa fa a yanzu ha. Yanzu wallahi muna cikin tashin hankali, yaƙi gashi nan a cikin shi ne muke gadan gadan. Ba a fara jehon ba harsasai ne. Don haka mu tashi yanda Ibrahim Traore ya ce mu shirya da wani dogon yaƙi. Haka shugaban ƙasa da ya tafi Difa, duk inda ya tsaya iya gaya ma sojoji mu nutsu, wannan makiya namu suna nan ba su ajiye makamai ba. Don haka mu gane, mu kwanta da shirinmu, kuma sojoji na ƙasa kuma na sama biyayya. To haka za mu ci galaba. Mu riƙe amana junanmu da sojoji da 'yan horar hula, mu haɗa kanmu. Kowa soji ne a Nijar, kowa soji ne. To wannan kun ga annamimancin da suke daga hanyar sai da yawo. Yanzu wannan rikici na Benin za a yi amfani da shi. In an je a ce bari a tura sojoji Benin, a tura su a Guinea Bissau a yanzu, dan a ce a maido dan demokradiyya. Lokacin da aka zo demokradiyyar, duka zaɓen da ake yawanci duk ba sata ba ne ake yi, ba kudeta ba ne ake yi. Ana yin kudeta constitutionnel, wanda suke a zo a yi constitution, ga abin da constitution ta ce, shikenan sai a kibin abin da constitution kin ta ce, kundin tsarin ƙasar, sai a juye shi. Da aka zo zaɓe na ƙarshe da ya ƙare kafin a yi wannan kudeta kin, wanda aka ce Bazoum ya ce, da suka ce démocratiquement élu, na ce il n'est pas démocratiquement élu. Bazoum, il est occidentalement élu, il est élu par Macron. Hein? Raison pour laquelle da aka mishi kudeta suka zo su yi sauver kin shi, kamar yanzu yanda aka ma abokin nashi ake shirin a daƙile juyin mulkin da aka ma Talon, kuma suka so su kama hari. Saboda mi? Saboda horon shi ta gani ta za ta yi asara. To shine yanzu abin da ke faruwa, ba yanda ba su yi ba su kama hari saboda su kuɓutar da Bazoum. Ko in ma a ce ma a lokacin nan an sake shi, su ga hanyar da za su yi, a ce dai in dai bayyana an sake shi ya tafi, a ce shi aka yi reconnaître in so, duk da haka za a kai ma Nijar hari tun daga shi nan president kin. To shine yanzu na Talon kin, hanyar da ake ciki yanzu ake nema a kuɓutar da Talon kin ne ake yanzu, ba wai an daƙile juyin mulkin ba. Wa'ansu sun ce iya ambassade kin France, kamar labarin da na samu, akwai wanda daga Cotonou suka ce mun iya can ambassade kin France, kuma gendarme ne suka cuci su wa'annan les gardes républicains da su da les militaires. Ai kun ga wajen za su yi sanarwar nan, ai kun ga akwai maganganu da suka yi ana cikin sanarwar, sojojin suna cikin sanarwa, ba ku ga wani ya ce ka je ka leƙa kar su je su gudu, ko kuma ka aje su je su yi sakaki Talon ya tsere. To ana cikin haka nan ne sai aka samu manahukai daga cikin su, ina ga gendarme ne suka je suka cuce su kwa. To ya aka yi yanzu? To wannan ne iya ambassade kin na France. Wa'ansu sun ce mun iya ambassade kin France, saboda muna ta bincike abubuwan da yake faruwa. Wa'ansu sun ce kuma ba a san ba inda yake iya, ba a san inda aka kai shi aka ɓoye shi ba. Mai amma su dai ina gaba su da hannu 100 saman 100 sojojin a saman shi. Shi yasa ake huddo shi a dan wani gida ya riƙa wani bayani, sai a ɗauka a hahaɗa wa'ansu image, sai a ce ga Talon ya huto ya conseil des ministres. Ƙarya ce. Jiya na ga hawa wa'ansu takardu da aka turo cikin wasu kafafe namu na yan boko na ita dariya. Wannan duka wannan intelligence artificielle ne. Za a iya zuwa je a buga shi a ce ya conseil des ministres a yau, a sa date, dan dai duka a gwada ma mutane an daƙile shi, ana ƙoƙarin daƙile shi ne, kuma a hana 'yan Benin su huto su yi zanga-zanga, a hana 'yan Benin su huto su ce a kori horon shi. Shine suke ta yi, suna ta manipulating information. To kun gani yanzu a cikin duniyar da muke a yanzu, dole kenan sai mun tashi mun yi tsaye da kanmu. Kuma duka sun sa satellite da komai, wa'annan nasarun wa'annan duk wani conversation da muke sun sani, suna ji, duk sun yi control mu, fibre optic wane ne, duka a cikin ƙasashen mu, Amurka da Faranshi, duk suna da duka wani communication kinmu, suna nan ga control kin shi. To kun ga muna cikin ƙalubale, dole sai mun tashi da kanmu. L'heure est très grave, sai mun tashi da kanmu. To wannan shine. Kuma akwai yanzu wani 'yan colonel na gendarme, wannan na Garde Républicaine, da ya huto yayi wani bayani wanda ina gani in na samu dama na tura muku shi, a game da abubuwan da suka faru bayan juyin mulkin, yanda duka suka nuna kamar traître ne aka samu daga ciki, kamar su wancan wanda wa'an suka ce gendarme ne, su ne suka yi abin da suka yi exfiltrate kin shi Talon kin. Ambassade de France aka kai shi, ina aka kai shi, amma dai ba su da hannu 100 saman 100 saman shi. Amma duk abin da ake gwada muku, yayi magana a can, RFI tana magana, BBC tana magana, waye iya magana, an daƙile, ƙarya ce. Ku diba ku gani yaƙin yanar gizo fa, kamar yadda aka yi coronavirus ne, da aka yi coronavirus a nan Amurka, za a riƙa gwado mutane kamar daga building suna faɗuwa, a ce corona ce, saboda ita suka faɗo suka mutu. A ga mutum iya tahiya ya faɗa, a ce corona ce ta kashe shi. Aka hana mutane sallah a masallaci, mutane suka yarda. To mu tun lokacin nan wani da aka huddo corona, ana huddo ta, na gaya ma mutane na ce ƙarya ce. C'est un nouvel ordre mondial qu'ils veulent établir, mais il faut pas se laisser faire. Ku tashi, ƙarya ce. Duk abin da suka faɗin wannan ƙarya ce. Sai gashi bayan shekara 2 mutane suka ba mu gaskiya. Bayan lokacin da mata fito coronavirus, aka hana mutane sallah a masallaci, aka hana su kaza, aka hana su kaza, aka hana su a daidaita sahu, ƴan ahalar sunnati duka kowa da waye ake ce a kaza.
Ana wawware ƙawahuwa. Aka yi ta kishin mutane saboda masallaci. Har a Afirka an yi ta kishin malamai saboda zuwa masallaci, saboda corona. Aka huddo hadisi, shi ma aka ce ai zamanin manzon Allah ma alloba ta taso, wani sahabi yayi waye kaza kaza. Kun gani, saboda Turawa, saboda Amurka aka kirkiro wani sabon hadisi. To a yanzu gashi nan irin hadisan da ake kirkirowa, wanda bayan manzon Allah an yi ta kirkiro su, ana ta ƙarya. Laraba in suna so su yi control kin ku sai su kirkiro hadisi, ya ce daga manzon Allah ne. To shi kuma musulmi iya ganin kima da daraja ta manzon Allah fiye da kowa a duniya. Kenan da abin da aka ce ba daga manzon Allah ne, in baka yi karatu ba kawai zaka ce eh haka ne. Amma wanda yake da ilimi na Qur'ani, daga an ce ma magana ta manzon Allah ce, kawai zaka gane. Baya da wani wahala ka gane hadisin sahihi ko da'ifi, sai dan baka yi karatu ba. Duk sahihin hadisi bai saba ma Qur'ani. To dan haka ku gane, wallahi muna cikin tashin hankali, ƴan uwa. Wannan Tinubun da Alassane Ouattara kin wa'annan, wannan alloba ne a cikin ƙasashen mu na Afirka. Allah maɗaukakin sarki ya maganin su. Nijar da Najeriya, mu tashi. 'Yan Najeriya, ka ku bari wannan ɗan taliki ya kai ku ya baro ku, ya haɗa ku, tunda da ya ja ƙasar taku ga ta nan an halaka arewa. Arewa ga ta nan a halin da take ciki. Ƙauna ce ta sa muke muku wannan, ba ƙiyayya ba ce ta 'yan Najeriya. Kullum muna jaddada muku 'yan uwanmu ne, duk da wani ɗan Najeriya in iya so ce ɗan Nijar ba ɗan uwan shi ba ne, ya zama zancen shi. Amma wannan wani zancen a waccan ƙasar, wannan ƙasar, na gaya muku ƙarya ce. Wannan nasaru da suka zo suka raba shine tasiri a gare mu saboda colonisation. Kenan wannan colonisation mental kin ita ke aiki a cikin mu yanzu. Amma gida guda ne, kamar yadda na ba da misali. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wallahi ƴan uwa, mu tashi mu ta addu'a. Wallahi l'heure est très grave. Wallahi wannan ƴan iskan mutanen sun sayo mu gaba fa. Je m'excuse du terme, saboda wata ran in ranka ya ɓaci baka san wani abu sai huto. Je m'excuse beaucoup du terme, mais amma mutanen nan sun samu gaba, wa'annan Turawan wa'annan. Allah ka mu sauƙi al'amura. To assalamu alaikum.